Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu yanzu sautin murya ya fita, inda aka bayyana cewa muryar mahaifiyar wannan budurwar ce wadda aka saki bidiyonta a kafofin sada zumunta, wanda a yanzu haka bidiyon nata yake ta yawo a kafofin sada zumunta, wanda babu shakka a yanzu haka za ka ji yadda aka bayyana cewa mahaifiyar tata ce ta fito ta yi magana a kan abin da wannan saurayi ya yi wa 'yar tata. Kamar yadda za mu saka muku cikakken voice ɗin ku saurara ku ji abin da mahaifiyar tata ta bayyana a dangane da wannan batu. Amma kuma wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa ba fa mahaifiyarta ba ce ba. Amma dai ka tsaya, za mu saka maka wannan bidiyo ka saurara ka ji abin da wannan mahaifiya ta bayyana akan wannan abin da ya faru na lalata da aka yi da 'yar tata. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Babbar magana. A halin yanzu wani sautin murya ya fita na wata mahaifiya, inda aka bayyana cewa mahaifiyar wannan budurwa ce wadda aka saki bidiyonta a kafofin sada zumunta, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ya kamata a ce dama mahaifiyarta ta fito ta magana akan wannan lamari. Sai dai wasu da yawa fa sun bayyana cewa ba mahaifiyarta ba ce ba, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa mahaifiyarta ce, sakamakon irin yadda labarin ya kasance, yadda ta ba da labarin abin da ya faru a kan 'yar tata. Ga wannan bidiyo ka saurara ka ji abin da ya faru da mahaifiyar, abin da ta bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Ta a duniya tsirara. Ta ce mata, saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Ta ce in tana nan sai ki kira ta kici. Sai na kira ita yarinyar na tambaye ta. Ina ne kika aka ɗauke ki hoto tsirara ake? Ta ce ita ma yanzu take jin labari. Ta ce yanzu kike ji? Ta ce eh. Wa ya gaya miki? Ta ce wata 'yar makarantar su. Wane ne kike zargi? Sai ta ce min wani yaro. Ina ne gidansu? Ta ce ba ta san gidansu ba. Kina da number shi? A'a. Ta ce to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani, na kira shi, na ce bani number mamanka. Haka muka yi magana da maman, na ce ta yi min kwatance, na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta, na ce to na zo ne in tambaye yaron ki ko akwai dalilin da ya sa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa. Sai ta kirayo shi, sai na tambaye shi, ya ce ta maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan? Sai ya ce a'a, ba ta yi mishi komai ba. To ba ta yi maka komai ba, me yasa ka ɗauke ta ka kai ta har Phoenix Hotel? Ga ta na yarinya kamar wanda zai ta bugu, a shaye take ko a mene ne, Allahu a'lam. Shekara ta 16 da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun, ba wanda ya taɓa sanin tana da wannan hali a rayuwa, ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da nema yarinyar nan, wallahi ya ga hoton nan, wallahi sai ya kuka. Wani muna cikin wannan magana, sai na ce ma yaron ya nuna mana, tunda an ce bidiyon yana gare shi. Sai ya ɗauko wayar shi, sai ya nuna mana, da ni da uban shi da uwan duk ya nuna mana. To bayan mun kalla, sai uban ya ce to wannan ai ba wani abu ba ne. Ke hajiya, kawai ki tafi yau tare mu rufa juna asiri, ba wani abu ne tunda ba wai ciki yayi mata ba. Nace kai wurin ka ne kawai za a yi ma yarinya ya zama matsala. To hajiya, ki daidai kawai, kin gane ko? Allah ba mu sa'a, ki daidai mu kowa ya rufa juna asiri. Sai na wucewa ta. Ina fita raina a ɓaci, sai na zo ga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Ta ce mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Ta ce in tana nan sai ki kira ta kici. Sai na kira ita yarinyar na tambaye ta. Ina ne kika aka ɗauke ki hoto tsirara ake? Ta ce ita ma yanzu take jin labari. Ta ce yanzu kike ji? Ta ce eh. Wa ya gaya miki? Ta ce wata 'yar makarantar su. Wane ne kike zargi? Sai ta ce min wani yaro. Ina ne gidansu? Ta ce ba ta san gidansu ba. Kina da number shi? A'a.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru a halin yanzu, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan mahaifiya ita ce mahaifiyar wannan budurwa wacce aka bayyana bidiyonta a kafofin sada zumunta. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa ba mahaifiyarta ba ce ba, kawai dai abin ne ya faru, ita ma da 'yarta ta fito take ba da labarin dukkan abin da ya faru. Hakan ne sa wasu da yawa da suka ji labarin a birkice suke bayyana cewa ba mahaifiyar wannan budurwa ba ce ba. Amma mai sauraro, a halin yanzu me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu?
Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa wannan budurwa a kan abin da ya faru da ita? Domin a yanzu haka duk inda take tana cikin wani hali sakamakon yadda ake yaɗa bidiyoyin nata a kafofin sada zumunta, kuma mutane da yawa suna yaɗawa ne da zummar kowa ya samu ya kalla. Kuma ka san cewa, mai sauraro, hakan babu kyau. Bai kamata a ce a ringa yaɗa bidiyon nata ba kowa da kowa yana kalla. Kamata ya a daina yaɗa bidiyon nata. Babu shakka mutane da yawa a halin yanzu kowa yana ta bayyana ra'ayinsa akan yadda yake gani wani al'amari ya kasance a halin yanzu. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.